Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar 21 ga watan Sha'aban na shekara ta 1445 bayan hijirar Annaba rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 2 ga watan Maris cikin shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, yarda mu nisance ta. Ma'abuta hikima suka ce abin da ya bambamta jemage da sauran tsuntsaye haƙori. A wannan iska mai kaɗawa cikin ƙasanmu ta Nijar, dole ne a ci gaba da zancen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ko a so ko a ƙiya, saboda halin mutum jarin shi. Tun bayan da ya ɗauki rantsuwar cewa za ya jagoranci al'ummar ƙasa cikin gaskiya da adalci ta hanyar kiyaye doka da oda, kuma za ya darajanta tsari da fasalin aikin da ya zo da shi da ake kira da Programme de Renaissance na uku. Saboda ko ba komi, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya nuna cewa alkawali ne tsakanin shi da al'ummar ƙasar mu ta Nijar, waɗanda suka yarda suka amince mai ya jagorance su tsawon shekaru 5. Wannan ne yasa dole cilas da daɗi da waya ya kai gwabro ya kai mari domin ganin cewa rayuwar al'ummar ƙasar mu ta wadata ta inganta. Daga cikin abubuwan alheri mayya-mayya waɗanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya aiwatar, yau za mu yada zango a wani gari da ake kira da suna Barwa cikin jihar Difa. Barwa gari ne wanda abin da ya yi nisan tashi da Lac Tchad, ko kuma mu ce Komadugu Yobe, ko kuma kogin Chadi, kilomita 3 ne rak. Amma shekara 6 aka yi, al'ummar garin Barwa an raba su da matsugunansu sakamakon wanzuwar ayyukan ta'addancin Boko Haram. Hakan yasa suka warwatsu ko'ina a sassa daban-daban na jihar Difa. Wannan abu ya sa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ce zai zo da wani salo na inganta rayuwar al'umma, amma Barwa za ta zama zakaran gwajin dafi domin a kwantar da hankalin al'umma, a ba su damar rayuwarsu ta sake inganta sakamakon tarwatsewa da ta yi a dalilin wanzuwar ta'addancin. Hakan yasa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya zo da tsari da salo na mayar da al'umma a cikin garuruwansu. Barwa garin da a wancan lokaci zuwan shi ke tattare da hatsari, amma hakan bai hana shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum shan alwashin cewa shi ma sai ya tahi, duk da tayin da aka yi mai ne shiga jirgi, amma ya ce sai ya je ya gani da idon shi ba saƙo ba irin halin da al'umma mazamna wannan yanki, garuruwa irin su garin Dogo, Kabalewa da dai sauransu. Lokacin da ya sa ƙafa shi garin Barwa, abin babu kyan gani. Makaranta duk an wace ta, an lalata ta sakamakon kone-kone da kuma halbe-halben da aka yi ta yi da harsassai. Asibitin shan magani an lalata ta, an tarwatsa ta. A wannan gari na Barwa ya ɗauki alwashin cewa to sai Barwa ta koma tamkar wani birni cikin ƙasar mu ta Nijar. Waɗannan dalilai su kaɗai sun isa sa mutanen Barwa su ci gaba da riƙe shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum cikin zukatansu, ɗiya, kakanni da uwaye da jikoki har da kama kunne. Kyawun alkawari cikawa. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya jagoranci ayyukan mayar da al'umma a cikin garuruwansu, wanda daga ran nan aka ɗauki alkawalin inganta rayuwar al'umma, wanda hakan yassa ko a so ko a ƙiya ko a haɗi ko a bari, lattijan da ke rayuwa cikin garin Barwa, macen da ke rayuwa cikin garin Barwa, ko matashi ko matashiyar da ke rayuwa cikin garin Barwa da kewaye, ka ce ka iya karkare Sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum cikin zukatan nasu. Kasancewar Annabi rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya yi gaskiya wanda ya ce zuciya Allah ya halicce ta da son wanda ya daɗaɗa mata da kuma ƙin wanda ya munana mata. An yi musu likita ta ƙwarai ingantacciya gangariya, an gyara musu lakwalkinsu collège, an gyara école primaire ta garin Barwa, an gyara likita garin Barwa, an koya ma mata sana'o'i an ba su jari, an koya ma matasa ayyuka an ba su jari. Zaman lahiya da kwanciyar hankali ya samu, an sa wutar lantarki ciki da wajen garin Barwa, kai karewa da karo har da wasu sassa daban-daban na jihar Difa suka amfana da abin da ake kira da lampadaire wajen 50,000 albarkacin ayyukan alherin da aka gudanar a garin Barwa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. To amma ana nan ana wani salo da dabaru, wai wasu suna son su yi abin nan da 'yan boko ke ce ma récupération. Wai kaka za su yi ita wannan école primaire ta garin Barwa, wanda al'ummar garin suka ce sun ji sun gani, za su karramawa kuma su darajanta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ta hanyar saka sunan shi a ita wannan makaranta. Wai yanzu akwai wasu waɗanda suke ganin cewa su sun iya hana abin da Allah ya yi. In kuka je kuka karkare sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, sai ku sa sunan wanda kuke so. Amma kun yi ɗan guntu, kun yi gutsire, ku shiga cikin zukatan al'ummar Barwa da kewaye, ku sa su mance da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Daga cikin jerin alhairai waɗanda yake har abadan abada ba a mancewa da su a cikin sassa daban-daban na jihar Difa, musamman ma a Barwa da kewaye, shine kwanciyar hankali da sa'ida da suka samu a dalilin fasahar da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya kawo ta hanyar magance wata tsohuwar matsala da ta daɗe tana ci ma al'ummar mazamna wannan yanki tuwo a ƙwarya. Ita ce matsala ta wuraren shan ruwa, makiyaya, riyoji irin na makiyaya. A nan ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya sa an kawo da waɗannan fasahohi waɗanda tashe-tashen hankula tsakanin ƙabilu mabambamta da ke rayuwa a wannan yanki, abin ya zama na sai tarihi. Alkawarin nan da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ɗauka zuwa ga al'ummar ƙasar mu ta Nijar, yake ci gaba da tsayin daka domin kare muradun jamhuriya. Saboda ko ba komi, irin wannan ci gaba ana samun shi ne cikin ƙasa wadda yake tafarkin demokaradiyya ya aje kayan shi ciki, wanda a dalilin shi abokanan hulɗa ƙasashe daban-daban suke yo tururuwa su shigo cikin ƙasar da a turance ake cewa an sami stabilité politique. Mutane sun yarda, sun amince, sun lamunta ga irin kalan mutumin da za ya jagorance su. To saboda haka shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum tsawon watanni 7, duk da irin abubuwa waɗanda suka saba ma ƙa'ida ta kare rayuwar bil'adama da yake fuskanta da shi da iyalin shi, bai yi ƙasa a gwiwa ba. Wannan shine babban dalilin da ya sa mu ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba har abadan abada. Yau kowa ya ga abin da kenan yana faruwa a sassa daban-daban na birnin Yamai, sakamakon rashin fahimta da gane ma juna da ke da kwai tsakanin 'yan kasuwa da waɗannan sojoji game da farashin kayayyaki, musamman ma shinkafa. Inda wai su ga nasu tunani, don suna soji, suna da bindiga, to su ga ganin su komi daidai ne su aikata shi da ƙarfi da yaji, a buɗe maka mangaza a ce sai an saida. Alhali akwai ƙananan 'yan kasuwa waɗanda suka so wajen grossiste, waɗanda ake kira da suna détaillant. To kai ka sayo abin sama ga farashin da su waɗannan sojoji suka ce a saida. To kaka za a yi? Me aka ce? Wannan ma wani nau'i ne na ta'addanci. Da a ce tafarkin demokaradiyya ne, sai an zamna da kowane ɓangare na al'umma a yi shawara domin a samu fahimta, a bi hanya guda wadda take gyara kowa. Karyawa inda ba gaba shi ke sa a aikata da na sani a daidai lokacin da da na sanin ba ta da wani amfani ko ɗai. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.